Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha tamu ta Hausa Daily Times TV, inda a yau za mu kawo muku wata taɓargaza da wata budurwa ta yi wa mahaifinta a babban birnin tarayya Abuja. Muna roƙon ku ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin riƙa samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora.
Wata budurwa ta taro aradu da ka, inda ta sayar da wani babban filin mahaifinta da ya ƙwallafa ransa a kai a babban birnin tarayya Abuja, inda ta ɗauki maƙudan kuɗin filin ta yi zubin adashen ƙila waƙala, wato ta biya wa saurayinta kuɗin makaranta zuwa ƙasar waje. Mahaifin yarinyar mai suna Mr. Ekpo daga jihar Delta ya yi barazanar aika ta lahira ita da saurayin nata. To kun ji. Budurwar ta yi ram da takardun shaidar mallakar filin mahaifinta ne da ta faki idonsa, inda ta yi gaggawar sauya takardun tare da yin basaja kamar mallakinta ne filin da ke kan babbar hanyar cikin garin Abuja zuwa filin jirgin sama. Majiyar Hausa Daily Times TV ta ruwaito cewa saurayin ya yi kwakwazon neman admission na komawa jami'a a ƙasar Abidin don yin digirinsa na biyu, wato master's degree, ba tare da yin tanadin ko kwabo ba, inda kuma budurwar ta zaɓi ta taro match da ubanta akan saurayinta ya rasa komawa makaranta. Shi kuwa uban bai tashi ankarewa da takardun tsire yake adane da su ba, sai da ya tashi fara ginin filinsa, nan ne wanda ya tarar ya riga shi aza harsashin tubalin gini a filin ya sanar da shi ai tuni ya sayi filin, tare da gabatar masa da gamsasshiyar hujja. Yanzu dai Mr. Ekpo ya rantse bai ci nanun ba, don haka nanun ba za ta ci shi ba, inda ya ba wa 'yar da saurayinta wa'adin kwanaki 7 da su dawo masa da filinsa ko kuma su baƙunci lahira. Wani abin ban dariya da yaranta da ya fito daga bakin budurwar, ta shaida wa mahaifinta da ya kwantar da hankalinsa tamkar tsumma a randa, domin idan saurayinta ya gama makarantar ya fara aiki zai ninka masa kuɗin filinsa, kamar yadda babban wanta ya bayyana.